Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo kashi na 22. Zuwaira ta yi wani zillo ta ce, "Sai ni uwar budurwa." Gaba ɗaya suka ƙara kwashewa da dariya. Sai ga Amra ta fito tana ƙare musu kallo sama da ƙasa ta ce, "Wallahi ko da za a kashe ni ba zan taɓa aurensa ba. Dama kun nemo wata, don ni kam gidan mijina zan koma in rungumi ɗana da aka raba ni da shi da ƙarfin tsiya." Kafin ta kai ƙarshen zancen ta ji saukar mari a kan fuskarta. Zuwaira ta yo kanta za ta rufe ta da duka, Lantana ta riƙe ta tana faɗin, "Haba ƙawata, wannan ba mafita ba ce, ki bar ta ta ji da abin da ke zuciyarta, a hankali asirin da suka yi mata zai karye. Amma yanzu kam dole sai kin yi haƙuri don kin ji an ce tsafi gaskiyar mai shi." Amra ta maka mata harara ta ce, "Ke kuma munafuka, wa ya ce ki saka bakinki, ki ƙyale ta ta kashe ni, in har hakan zai sa ta bar ni in koma gidan mijina, don wallahi ni ba wani aure da zan koma yi idan dai ba shi zan sake aura ba." Zuwaira za ta ƙara dukan Lantana ta riƙo hannunta suka yi ɗakin Zuwairar, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ki ƙyale ta, ba ta cikin hayyacinta fa, ki zo mu je wajen malamin nan zai baki abin da zai sa asirin ya karye ta dawo ta ci gaba da yi maki biyayya fiye ma da yadda take yi maki a can baya." Zuwaira ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, "Ni fa wallahi ba na son in baiwa ƙattun banza kuɗina suna cinyewa a banza." Lantana cikin sigar lallashi ta ce, "Biyan buƙata fa ya fi dogon buri ƙawata. Ki saki jiki kawai ki taimaki 'yarki ta fito daga duhun da miyagun suka jefa ta a ciki. Tun kafin abin ya yi tsamari ki ji an ce da ke an kama ta da shi yana yawo da ita hotel-hotel." Zuwaira ta zaro ido waje ta dafe ƙirji ta ce, "Bari ya mani wannan baƙar fata. Bari mani wannan baƙar fata, Lantana, kar ki ɓata min rai." Lantana ta riƙo hannunta ta ce, "Abin da na ga zai iya faruwa ne, shi yasa na faɗa maki matuƙar ba a karya asirin ba, amma tun da baki so bari in yi shiru. Allah ya huci zuciyarki, ni kin ga tafiya ta sai na ji ki." Zuwaira ta yi saurin faɗin, "Dawo ƙawata, mu kai ƙarshen maganar, mu san inda za mu dosa, don wannan da kika ganta idan ba raba ta da asirin nan aka yi ba to ita kanta ba za ta ji daɗin kanta ba balle har mu mu ji." Lantana ta dawo ta zauna ta ce, "Idan ma ba za ki je ba, to ni ki kawo kuɗin sai in je in karɓo maki maganin." Cikin jin daɗi Zuwaira ta ce, "Yauwa ƙawata, kin kawo shawara, har na ji sanyi, bari in kawo maki kuɗin sai ki kai masa, Allah ya sa mu dace." Lantana cikin tsantsar farin ciki ta ce, "Amin, kawo in yi maza in je in kai masa domin mu ji wani kalar asirin ne suka yi mata." Zuwaira ta je cikin sauran kuɗin da Salis ya bata, ta ƙirgo 5,000 ta baiwa Lantana. Cikin wani tsantsar murna Lantana ta karɓa ta miƙe tana gyara mayafinta suka fito tsakar gidan. Zuwaira ta raka ta har soron gidan sannan ta dawo zuciyarta cike da tsantsar farin ciki. Ta yi ɗakin Amra da niyyar ta lallaɓa ta ta shawo kanta ta amince da abin da za su zo mata da shi. Amra kan sai cizgar kukanta take yi saboda wannan baƙin hali na mahaifiyarta ya fara bata tsoro, a ce ita kwata-kwata bata da tunani mai kyau. A da tana biye ta bata ganin laifinta sosai, amma yanzu kam tunda ta gano gaskiya ta fahimci cewa sun yi wa su Inna da Nazir bahaguwar fassara, domin kuwa su ne masu son su na gaskiya kuma tsakani da Allah, musamman da ta nutsu ta tuno irin faɗi tashin da mahaifin Nazir ya yi da su kafin ya rasu. Uwa uba ɗawainiyar da Nazir ya yi a kansu daga ita har ƙannenta, amma duk da hakan a ce wai mahaifiyarta duk ta mance da komai ta maida su Inna abokan gabarta, waɗanda ya dace a ce ta riƙe a matsayin 'yan uwanta na jini kasancewarta ba 'yar gari ba. Gashi ta raba ta da masoyinta da ɗanta, kuma duk da hakan ba ta ganin aibin abin da ta yi, har ma ƙoƙarin take yi ta ƙara koma zurma su cikin wani sabon bala'i. To ita kam ta ci alwashin ba da ita za a yi wannan shirmen ba, don ya zama wajibi wannan karon ta ƙwaci 'yancinta hannun Zuwaira. Tana cikin zancen zucinta ne Zuwaira ta shigo ta zauna gefen gadon, tana kallon yadda Amra take ta ruwan hawaye ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta ce, "Amra, ki daina wannan koke-koken da kike yi, ki zauna ki fahimci cewa duk abin da kika ga ina yi ba fa don kowa nake yi ba sai saboda ke ki ji daɗi ne, rayuwarki ta inganta, ko bayan babu ni duniya ba za ki yi kuka ba. Ki tallafi kanki, Ki tallafi 'yan ƙannenki. Kin ga wannan mutumin da Lantana ta zo mana da zancensa, an ce mai kuɗin gaske ne, ya mallaki dukiyar da shi ma kanshi bai san iya adadinta ba. Kin ga ko idan muka yi nasara muka dace ya aure ki shi kenan, mu Allah ya raba mu da figar kazar wahala. In dan ta yaronki ne, cikin ruwan sanyi za ki janyo abinki ya dawo hannunki. Don kuwa a lokacin kin yi ƙarfin da ko innan Naziru kike so ta zo ta zama 'yar aikin gidanki za ta iya amincewa ta zo, ballantana kin ce a baki yaronki ya dawo hannunki, ai da gudu za a baki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ajiye komai da ya faru, ki fuskanci rayuwa, ko don ki mori ƙuruciyarki tun kafin tsufa ya zo maki baki tsinci komai ba. Zuwaira ta yi shiru tana son ta ji lafazin bakin Amra, amma Amra kan sai kukanta take yi ta ƙi cewa uffam. Zuwaira ta danne zuciyarta ta ce, Yanzu ki duba, yanzu ki duba. Yanzu ki duba ki ga rayuwata kawai da kika gani, ai ina jin ta ishe ki zama ishara. Lokacin da babanku ya fito yana so na, akwai ɗiyan manyan mutane masu kuɗi a garinmu, ke har ma da ɗiyan sarakuna duk sun fito neman aure na. Amma na buga kaina ga ƙasa na turje na bi soyayya na ce sai mahaifinku zan aura. Akwai wani ma ɗan uwana da aka so in aura, amma na kafe na ce sai dai shi ɗin na zo na aure shi. Wanda a sanadiyyar hakan ma iyayena suka yi fushi da ni, suka ce ba ruwansu da ni tunda na ƙi bin umarninsu na auri wanda suke so. To amma kin ga yanzu wa gari ya waya ni, tunda kin ga na auri babanku har yanzu ina nan cikin baƙin talaucinsa. Ya sa ma har Nazir ya ga damar mu dan ya yi mana hidima ya zo yana goranta mana. Dan da a ce mahaifinku mai kuɗi ne dan ya rasu ba za mu tagayyara ba, saboda ai zai bar mana kuɗi mu ci gaba da rayuwarmu har ma fiye da lokacin da yake raye. To amma yanzu ga shi ƙarshen ta ma a gidan haya za mu ƙare ƙingin rayuwarmu. To haka kike so mu zauna ni ban mori zaman duniyar ba ke ma baki mora ba? Kina kallon duk shegen da zai fito so na da aure idan za ki ƙare masa kallo tsaf za ki gano cewa ni ma abun hannuna suke hange. Su kuma waɗanda ya dace a ce su zo da nufin auren ba da wannan manufar suke zuwa ba, shashanci ne yake kawo su. Shi yasa kika ga na tattara aure na ajiye shi a gefe na zaɓi in sadaukar da rayuwata in zauna in kula da ku. Gashi saboda ku ma na ƙi komawa mahaifata na zaɓi zama cikin danginku don kawai in faranta muku. Amma yanzu ke ga irin sakayyar da kike so ki yi mini, ki zaɓi zama da wanda ya tozarta ni a bainar nasi, ya kai ni ƙara kotu gaban idonki yana faɗi ina faɗi. Wallahi Amra, ki dawo hankalinki tun kafin hakkina ya kama ki. Zuwaira ta fashe da wani bala'ayyen kuka ta miƙe ta yi ɗakinta. Gaba ɗaya jikin Amra ya yi sanyi ƙalau, zazzaɓin da take ji ya dawo sabo, sai rawar sanyi take yi, haƙoranta sai kaf-kaf suke yi suna haɗuwa da juna. Wani sabon kuka ya zo mata, cikin kukan ta ce, ya Allah ka kawo min mafita, Allah ka fidda ni cikin wannan hali da nake ciki, ka fahimtar da mahaifiyata ta dawo hanyar gaskiya. Cikin ƙarfin hali ta yaye bargon da ta yi lulluɓi da shi saboda sautin kukan Zuwaira da take ji. Ta sauko gadon jikinta yana rawa ta fito ɗakin, jiri yana kwasarta ta nufi ɗakin Zuwaira. Ta sami gefen gadon ta zauna, gaba ɗaya zuciyarta ta yi sanyi ƙalau saboda kukan da ta ga tana yi ya sa ta ji za ta ajiye son zuciyarta ta bi abin da take so, ko da ita hakan zai cutar da ita, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Cikin sanyin jiki ta ce, don Allah mama ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu daga yau na daina ƙin duk abin da kike so, amma ki sani ina son yaya Nazir kuma ina kwaɗayin sake zama da shi, amma duk da haka na yi maki alƙawarin zan auri duk wanda kike so in aura matuƙar kina ganin hakan shine zai yi maki daɗi ya sa ki farin ciki. Amma ina son don Allah ki daina biye shirmen Lantana don ba wani ilimin kirki gare ta ba, za ta je ne ta dulmuyar da ke har ma ta sa ki rasa naki sanin da kike da shi. Cikin tsananin jin daɗi Zuwaira ta share hawayenta ta ce, har na fara tunanin komawa mahaifata in zauna in bar ku hannun dangin babanku tunda daman can kun fi son su da ni. Amra ta girgiza kanta da ke sara mata ta ce, a'a mama, yi zaman ki kawai, insha Allahu komai ya wuce matuƙar dai za ki rabu da Lantana saboda ba mutuniyar kirki ba ce. Zuwaira ta washe baki ta ce, idan kin yi ma haka ni kam ai kin gama min komai a rayuwa, dan ina son ki yi auren nuna wa sa'a kuma mu fantama mu yi hannun riga da talauci. Sai dai kuma kin ga Lantana ce ta zo mana da wannan abin alkhairin, ai kin ga ko ba ƙashin yadawa ba ce. Don haka bari sai kin yi auren shikenan sai mu watsar da banza mu ci gaba da wanƙadamar mu cikin dukiya. Amra ta yamutsa fuska saboda tashin zuciyar da take ji ta dafe goshinta.
Zuwaira ta yi saurin riƙo ta, ta ji jikinta ya yi zafi zau, da sauri ta ce, "Wai har yanzu zazzaɓin bai sauka ba ne, ko dai yunwa kike ji ne?" Amra ta ƙara yamutsa fuska ta ce, "Ni bana sha'awar abincin ma sam, tea kawai nake so idan zan samu in sha." Zuwaira ta sauko daga kan gadon ta ce, "Bari in je in ɗaura maki ruwan zafi yanzu yanzu, ai tunda muna da sauran madara, kawai bari in kawo maki." Amra ta raɓa gefen gadon ta kwanta ta dunƙule waje ɗaya tana nazarin ta wace hanya za ta samu ta shawo kan mamarta ta dawo hanya ta fahimci gaskiya. Tana nan kwance tana kyarmar sanyi sai Zuwaira ta dawo da kofin tea tana juya shi da spoon ta ce, "Tashi ki sha ko da za ki samu cikin ya ɗan warware maki, wataƙila ma tun jiya rabon da ki ci komai." Amra ta miƙe ta karɓi tea ɗin ta fara sha a hankali har ta shanye, sannan ta ajiye kofin ta ƙara kwanciya. Zuwaira ta ɗauko wani zanin gado ta lulluɓe ta da shi ta ce, "Kwanta abinki, ni ma bari in je in yi wanka. Wai ina Abdallah ne? Ni tun da na dawo ma fa ban gan shi ba." Amra daga dunƙule ta ce, "Bai daɗe da fita ba kika shigo." Zuwaira ta ce, "Dama ya lafiyar kura bare ta ci sarauta, ai tun da ya ga bana gida dama sai inda man shi ya ƙare ai, zai zo ya same ni." Da maraice sakaliya sai ga Lantana ta dawo gidan da fara'arta, musamman da ta tarar da Zuwaira tana zuba wa Amra ruwa tana wanke aman da ta yi. Ta samu kujera ta zauna sai faman wasar baki take yi. Zuwaira ta riƙo Amra. Zuwaira ta riƙo Amra ta kai ta ɗaki, Lantana ta bi su da kallo har suka shige. Ta girgiza kai ta yi tagumi, sai ga Zuwaira ta fito ta samu wuri ta zauna cikin damuwa ta ce, "Ya aka yi Lantana, da fatar dai kin je?" Lantana ta washe baki ta ce, "Ai ko da ganin fuskata za ta gano na je har ma an yi nasara, amma ke sai na ga kamar ma cikin damuwa kike har yanzu." Zuwaira ta ɓata fuska ta ce, "Dole ki gani cikin damuwa Lantana, saboda yadda Amra ta saka kulafucin yaron nan a ranta gashi duk ta gayyato wa kanta ciwo." Lantana ta ce, "Kwantar da hankalinki, za ta ware ne da zarar asirin ya gama fita daga jikinta, don yanzu haka malam a gabana ya yi ta kakkarya asirin da aka yi mata, ko ke baki ga wani canji daga gare ta ba ne?" Zuwaira ta yi saurin faɗin, "Na gani wallahi, don ma har ta yi min alƙawari akan za ta amince da duk mijin da nake so ta aura." Lantana ta yi wani zullo ta riƙe hanci ta ce, "Ai yiriri, masha Allahu. Duk da dai ban da hancin guda ki ce malam aikin shi ya fara tasiri. To sai mu gode Allah yanzu daman abin da ya sa na zo da hanzari saboda ya ce sai an ba da kuɗi an je an siyo wani turare da za a kore baƙin aljanin da ke kanta wanda yake saka ta jin son Nazirin a ranta. Don da zarar ya tashi kanta shi kenan za ta dawo Amrarta har ma ta manta da shi kwata-kwata ta fuskanci sabuwar rayuwar da za ta zo mata a nan gaba." Zuwaira jikinta yana rawa ta ce, "Nawa ne kuɗin? Ai akwai sauran kuɗin da wani tsohon saurayinta ya bani, sai in ba da lafiyar ta fi kama. Lafiyarta muke nema." Lantana ta gyara zama ta ce, "2,000 ne kacal za ki ba da a siyo turaren da zarar ya ji ƙamshin a jikinta to zai kama gabansa." Zuwaira ta miƙe ta je ta ɗauko kuɗin ta miƙa ma Lantana ta karɓa ta miƙe ta ce, "To ni zan tafi, sai kin ji ni." Zuwaira ta ce, "To Allah ya tsare, na fa gode da ɗawainiyar da kike mana ƙawar kirki." Lantana ta ce, "Kada ki damu, an zamo ɗaya ai. Fatanmu kawai ta yi nasarar cafke zuciyar wannan babban alhajin." Cike da jin daɗi Zuwaira ta ce, "Amin amin Lantana." Sannan ta raka ta har soron gidan sannan ta dawo cikin farin ciki wannan nasara da aka fara samu. Bayan sati 2 jikin Amra ya ƙi daɗi, wasa-wasa dai kullum da zazzaɓi take kwana, sai dai bata bari Zuwaira ta sani ba saboda ganin yadda ta damu akan ciwon nata. Ta ta'allaka shi da ƙawazucin ɗanta da kulafucin son komawa gidan Nazir, don ko aman da take yi ta daina fitowa tsakar gida, toilet ɗinta take shigewa tana yin abinta. Tana tsugunne tana wanke-wanke sai ga Lantana ta shigo da fara'arta tana guɗa. Zuwaira ta yi saurin fitowa daga ɗaki ta tare ta ita ma da tata murnar ta ce, "Wannan guɗar ƙawata ta mece ce?" Lantana ta ce, "Albishirinki." Zuwaira baki yana rawa ta ce, "Goro fari ƙal." Lantana ta ce, "To alhamdulillah, Alhaji dai duk cikin hotunan da aka kai masa ya ce shi duk cikinsu ya fi son Amra, don ita ce ta fi dacewa da matar da yake so, sai dai inda matsalar take cewar da ya yi zai zo ya ganta ido da ido." Zuwaira ta fara rawa ta ce, "Ki ce shi kenan na zama surukar Alhazawa." Lantana cikin jin daɗi ta ce, "Kin zama kam, ai shi yasa kika ji na dage a kan ki matsa sai ta je ta yi hoton, yanzu ba gashi ba, tun kafin a je ko ina ta sarƙo zuciyar shi, ina ga Ina ga ya ganta ido da ido, duk da dai ta rame, amma ai hakan ba zai hana shi ya ga kyawunta ba tunda dai har ya tsallake ɗimbin hotunan da aka kai masa ya zaɓe ta. Cikin sanyin jiki Zuwaira ta ce, "To fa kin san bata gama idda ba, ya kenan gashi kuma ya ce zai zo." Lantana ta ɓata fuska ta ce, "Ke ganin ta fa kaɗai zai zo ya yi, ba wai aure ya zo a ɗaura yanzu ba. Kin ga idan ma an zo saka rana sai a saka daidai lokacin da za ta kammala iddar. Kin ga shikenan ba zai fahimci komai ba, mu sha biki mu dagargaje abinmu." Zuwaira ta ce, "Ni dai da son samu ne ya jira har ta ƙare zaman iddar sannan ya zo. Kin ga idan ya zo ko sati 2 ba za a rufa ba sai a yi auren." Lantana ta harare ta ta ce, "To ai sai ki sa ya zaci neman kai ake da ɗiyar, tunda har daga zuwan shi an bashi ita. Ai gara a ɗan ja lokacin don ya gano cewa ita ɗin mai tsada ce. Don ma fa nuna masa za a yi tana da masoya da yawa har ma an tsayar mata da wani kuma ta ci abinsa, sai a yanka masa manyan kuɗi da zai biya. Idan ya ba da shi kenan sai a yi auren." Sai tsinkayar muryar Amra suka yi tana faɗin, "Wallahi ba zan lamunci a yi irin wannan kwamacalar da ni ba. Idan dai ba har za a bari in yi idda ba kafin ya zo, to ni na fasa ma biye muku." Lantana ta zaro ido ta ce, "Rufa mana asiri 'yan nan, ba ki ga yadda yake son ki ba ne? Don haka ai ba za a yi hakan ba. Mafita ɗaya ce, idan ma ya zo kada ki yi magana, fitowa kawai za ki yi, da ya ganki ki koma shi kenan." Amra ta maka mata wata ƙatuwar harara ta ce, "A cikin wane littafin kika ji an ce ana neman mace cikin idda? To bari ki ji, haramun ne yin hakan. Idan zai jira har na kammala to, idan kuma ya ji ba zai iya ba to ya je wajen wata tunda ba ni kaɗai ce mace ba." Lantana ranta a ɓace ta ce, "To Zuwaira kin dai ji, don haka ni zan zare hannuna in bar ki da 'yarki, tunda har rashin kunya take so ta yi mani. Sai in bar ki da ita, ke kuma sai ki zura mata ido kina hango samu ta kai ki wajen rashi. Don na tabbata duk wanda zai zo neman aurenta a yanzu ba zai kai Alhaji mai rumbun kuɗi ba." Ran Zuwaira a haɗe ta kalli Amra da ke wanke-wankenta ta ce, "Ko da wasa kada in sake jin kin ɗaga wa Lantana murya, don kuwa don komi lalacewar dai ai ƙawata ce, kin ko ga ba zan lamunci ki rena ta ba." Lantana ta yi zumbur ta miƙe ƙugu ta ce, "Balle ma dai ba a lalace aka ganni ba." Ta ƙare magana tana murguɗa baki. Zuwaira ta dafa kafaɗarta za ta yi magana kenan suka jiyo sallama ƙofar gida. Gaban Zuwaira ya ƙara faɗi saboda shaida muryar wanda ta sayarwa da gidan da ta yi. Jikinta yana rawa ta yi ƙofar gidan ko mayafi babu, sai ɗan kwalinta da ta kwance ta rufa da shi. Aiko tana leƙawa ta ga shi ne, ta yi saurin washe bakin ƙarfin hali ta ce, "Allah sarki, ashe dai kai ne da gaske." Yana ‘yar fara'a ya ce, "Eh, ni ne kan. Zancen gidan ne na zo saboda kwana 2 ba na garin, na yi wata ‘yar tafiya, saukata kenan na ce bari in zo in sanar da ku nan da kwana 3 nake son ku bani gida, saboda akwai 'yan hayar da nake son in zuba a ciki." Zuwaira gabanta ya ƙara faɗi, cikin rawar murya ta ce, "Yanzu mu idan muna son a bamu hayar za ka bamu ai ko?" Ya washe baki ya ce, "Eh, me zai hana, sai dai matsalar ɗaya ce, su waɗancan ɗin har na ma karɓi kuɗinsu, amma da yake akwai ɗakuna cikin gidan sai ku tattara kayanku ku ba su ɗaki biyu daga ciki sai su ma su zauna, tunda har kuna buƙata ai ba damuwa ba ne, zan je in yi musu bayani sai ku zauna tare." Zuwaira ta yi shiru sannan ta ce, "Yanzu idan muna son gidan gaba ɗaya nawa za ka ba mu hayar shi a shekara?" Mutumin ya yi dariya ya ce, Da dai kin ba da wasu ɗakunan saboda a gaskiya kuɗin da yawa, don ko su waɗannan yanzu haka 250,000 suka bani a shekarar. Ko shi da ƙyar ma na amince da hakan, amma idan kina so duka shi kenan sai in je in samo musu wani gidan, duk da dai ba wani gida da nike da shi empty yanzu, duk haya ne ake yi a ciki. Zuwaira ta yi shiru tana nazari ta ce da shi, "Bari in shiga gida in fito." To jama'a, za fa mu sake dakatawa a nan saboda lokaci ya sake ƙarato mu. Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin.